أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 22 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan 2 miladiya ta 2018, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda wannan shine majalisinmu na 132 cikin tafsirin wannan sura, a inda muka tsaya akan aya ta 188. Mun fara tafsirin ta amma ba mu kai ƙarshe ba, saboda haka ita za mu ci gaba a kan ta a yanzu. Bismillah, Malam Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kuma kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar barna ko ta rashin gaskiya. Wa tudlu biha ila al hukami, ku ba da su zuwa ga mahukunta, wato su ne masu shari'a, litakulu fariqan min amwalin nas, domin ku ci wani ɓangare na dukiyoyin mutane, bil ithmi, ta hanyar sabo, wa antum ta'lamun, alhalin kuna sani. Wancan sati da ya gabata mun fara magana akan wannan aya da muka yi bayanin cewa Allah subhanahu wata'ala ya kawo batun haramta cin dukiya ta haramtacciyar hanya, ta hanyar da bata halatta ba, da kuma magana akan ainihin rashawa ko cin hanci, da duk waɗannan suna daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta kuma ya sanya dokoki a kansu. Mun yi magana akan wannan a satin da ya gabata. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa ɗan adam hanyoyi na samun abin da yake arziki ne, abin da yake dukiya ce. Akwai hanya ta farko, Allah subhanahu wata'ala ya sanya ɗan adam yana iya samun abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya hore a bayan ƙasa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa huwa allazi ja'ala lakum ma fil ardi, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, shine wanda ya halitta muku abin da yake bayan ƙasa gaba ɗaya. Ma'ana Ubangiji subhanahu wata'ala ya halitta muku abin da ya halicci abin da yake bayan ƙasa Domin ku more shi, ku mori wannan abu, ku yi amfani da shi. Wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an min. Abin da yake sama da abin da yake ƙasa, Ubangiji duk ya hore muku. Ma'ana Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba ku damar amfanuwa da waɗannan abubuwa. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama wato horarriya. Allah ce ku yi tafiya a cikin sasanninta, sannan ku ci daga arzikinsa, wa ilaihin nushur, tashi da komawa zuwa ga Allah ne. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya arziki a bayan ƙasa, wanda idan mutum ya samu wannan arziki ya zama nashi. Kamar mutumin da zai shiga jeji ya yiwo itace, wannan itace da zai yi arziki ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya masa. Don haka zai iya amfani da shi, zai iya morarsa. Ko mutum ya shiga jeji ya yiwo ciyawa, ko mutum ya fita farauta, farautar kan tudu ko kuma farauta ta cikin ruwa, ko ya fita jeji ya kaɗo wasu 'ya'yan itatuwa, ko ya samo zuma. Duk waɗannan hanya ce ta samun arziki. Kuma irin wannan mutum yana iya samun sa bila muzahama, ba tare da yayi turereniya da kowa ba, saboda wani abu ne wanda yake musha a fil, wato Allah subhanahu wataala ya sake shi baja-baja, mutum na iya zuwa ya same shi, kuma in ya mallake shi ya zama arziki, ya zama dukiya a wajensa. Ta yiwu ya kasance akwai muzahama, akwai turereniya, wanda ya riga shine ke da wannan abu. Kamar misali a sukunal jibal, kamar zama a cikin duwar watsu. A can lokacin aka mutane sukan je su samu gurin zama. To duk wanda ya yanki ƙasa ya gyara ta, ya ainihin yi gidansa a kanta, to ta zama tashi. In gona ce ya yi shuka a kanta, ta zama tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, malaman fiqh suke kiran shi ihya'ul mawat, wato gurin da ba na kowa ba, wanda ya je raya wannan gurin ya zama nashi. Hanya ta biyu shine hanyar wato samar da abu, kamar mutum ya mallaki dabbobi, dabbobin nan su hayayyafa ta a hannunsa, abinda duk suka hayayyafa dukiyarsa ce, tashi ce, yana da dama ya sarrafa ta yadda yake so, ko ya yi shuka, abinda ya fito daga a cikin abin a cikin gonarsa wannan nashi ne. Ko kuma ya zama yana da dabbobi yana tatsan nonansu, wannan nonon da ya tatsa dukiyarsa ce, yana dama ya yi abin nan. Ko ya mallaki kayayyakin sana'a, wato sana'ar hannu, kamar makeri da zai yi amfani da wasu na'urorinsa na kira, ya kera abubuwan da mutane za su buƙata, ko masassaƙi ya yi sassaƙa mutane su amfana da abin da ya sassaƙa. To duk abin da ya samu ta wannan hanyar dukiyarsa ce kuma arzikinsa ne. A hanya ta uku ita ce hanyar mutum ya samu wani abu ta hannun wani, wato ko dai ta hanyar mu'amala, mutum ya bayar da abin da baya da bukatarsa, ko ya bukatarsa wato ba mai yawa bace a gurinsa, ko ya samu abin da ya wadace shi, don haka ya karɓo wani abu daga wajen wani, kamar abin da ake kira cinikin ba ni gishiri in ba kamanda, wanda da ake yin sa. Saboda haka in kana da abin da ya yi saura akan bukatarka, wani kuma yana buƙatar wannan abu, shi kuma yana da abin da ya yi masa yawa, ya fi ƙarfin buƙatarsa, yana buƙatar na wajenka, ka ba shi naka, karɓi nashi. Wannan hanya ce da ake mallakar abu. Duk abin da ya shigo hannunka, asali daga hannun wani ne ya zo hannunka, to ya zama arziki, ya zama dukiyarka. Ko kuma ta hanyar mu'amala da kuɗi na kowace irin ƙasa, wanda mutane suka yi yarjejeniya ko gwamnatoci suka yi yarjejeniya a tsakaninsu su yi mu'amala da su a matsayin kuɗi, waɗanda da hanyar su za ka iya mallakar abu daga hannun wani, shi ma ya mallaka daga hannunka. To duk waɗannan hanyoyi ne waɗanda ake samun wani abu daga hannun wani. Akwai hanyar samun wani abu daga hannun wani ta hanyar fin ƙarfi, ta hanyar ƙwace. Mutum ya fi ƙarfin wani ya ƙwace abin da yake hannunsa. To wannan dukiya ce ya samu, duk da cewa wannan ba halattacciyar hanya ba ce, haramtacciyar hanya ce. To Allah subhanahu wataala ce wala ta'kulu amwalakum, waɗannan dukiyoyi da kuke samu, sawa'un dukiya ce irin su gonaki ko itatuwa ko shuke-shuke, ko kuma dukiya ce ta tsabar kuɗi, to kada ku ci dukiyoyinku ta hanyar da take ba halattacciya ba, ta hanyar da shari'a ba ta yarda da ita ba.
Idan aka ce albatil, albatil shine abin banza wanda ba shi da daraja ko kuma abin da zai zama hasara ne ga wanda yake riƙe da shi, shine albatil. Anan ana nufin ta hanyar da shi mai dukiyar bai yarda ba, ta hanyar da shi mai dukiyar bai amince ba, domin zai ka iya samun amincewarsa ta hanyar ciniki ko kuma ta hanyar ya baka domin yana neman suna ko yana neman lada a gurin Ubangiji. To idan za ka samu ta hanyar da bata halatta ba, ta hanyar da shi bai yarda da ita ba, ba da sansa ba, to wannan hanya ce ita ake kira albatil, ita ce hanyar da take ba halattacciya ba. Allah subhanahu wataala ce wala ta'kulu, kada ku ci. Kada ku ci anan zamu ga fi'ili ne yazo bayan la annahiya. La annahiya idan fi'ili yazo bayan ta yana nuna umumul al-akilin da kuma al-umumul amwal al-ma'kula. Dukkan waɗanda za su ci dukiyar wasu, to Allah subhanahu wataala ya hana su su ci dukiyar nan ba bisa gaskiya ba, wato ta haramtacciyar hanya. Hakanan duk wata dukiya Allah ya hana a ci ta ta haramtacciyar hanya. Saboda haka wannan hani ya ƙunshi dukkan musulmi, sannan kuma ya ƙunshi har ina da kowace dukiya. Ubangiji subhanahu wataala ya hana mutane sashin su ya ci dukiyar sashi ba bisa gaskiya ba. A dukiyar da za a ci ta ba bisa gaskiya ba ko kuma ta haramtacciyar hanya, wato mataki-mataki ne. Akwai cin dukiya ta haramtacciyar hanya wanda kowa da kowa ya sani. Lokacin da ayat ta sauka, sahabbai suka ji wannan aya, za su fahimci dukiyar da ake nufi, saboda wannan wani abu ne da kowa ya san cewa hanya ce ba halattacciya ba, haramtacciyar hanya ce, kamar hanyar ƙwace, kamar hanyar sata. Wannan kowa ya san hanya ce haramtacciya, ko da ko yana yin ta. To akwai irin wannan, duk wani abin da mutane suka yi ittifaki ko suka yi tarayya akan fahimtar cewa haramtacciyar hanya ce, to wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, abinda shari'a ce ta yi wa mutane bayanin cewa wannan hanya haramtacciya ce. Wataƙila suna mu'amala, suna amfani da wannan hanyar wajen su ci dukiyar mutane, ba tare ba lalle sun san cewa haramtacciyar hanya ba ce, amma shari'a ta zo ta bayyana musu cewa wannan hanya haramtacciya ce, kamar ta hanyar riba. Da farko Larabawa a jahiliya suna ɗaukar riba da ciniki duk abu ɗaya ne, babu wani bambanci, yarjejeniya ce. Shi wannan da ya zo yana neman bashi, ka bashi da riba, ya yarda ya karɓa a haka. Saboda haka da yardarsa ka bashi da amincewarsa, shi kuma yadda zai ƙara maka in ya zo biya. Saboda haka suna ganin wannan babu komai, shi yasa suka ce innamal bai'u mithlu riba, da ciniki da riba babu wani bambanci, duk abu ɗaya ne. Ko kuma a samu masu mahukunta a basu rashawa, a basu cin hanci domin su yi hukunci ga mutum akan abin da bai cancance shi ba. Suna ganin wata hanya ce da za su iya amfani da ita su mallaki abu. To a nan shari'a ce ta yi bayanin cewa waɗannan hanyoyi duk haramtattun hanyoyi ne, bai halatta a mallaki dukiya ta wannan hanya ba. Ko cinikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ta mutum ya sai da abin da yake cikin gonarsa, amfanin gonarsa kafin ya fara ga alamun nunarsa. Ba a yadda mutum ya sai da amfanin gonarsa ba, ko wata itaciya da take ‘ya'ya ta yi ‘ya'ya, ya sayar da ‘ya'yan kafin alamun nuna ba su fara bura ba, domin a irin haka zai iya sayar da su kuma da ƙarshe su lalace. Kaga ya karɓi dukiyar ɗan uwansa ba bisa haƙƙi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ara'aita in mana Allahu thamara bima ya'khudhu ahadukum mala akhi. Me ka gani idan Allah subhanahu wataala ya hana wannan ƴaƴan, wato itaciyar ta yi ƴaƴa, da menene dan ɗayan ku zai karɓi wato dukiyar ɗan uwansa, ya karɓi dukiyar ɗan uwansa ba tare da shi wanda aka karɓi dukiyarsa ya mori wani abu ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a sayar da wasu ‘ya'yan itatuwa kafin su nuna alamun nuna. In sun nuna alamun nuna, wannan ya halatta a sayar da su. To kaga wannan duk wata hanya ce ta aklu amwalin nasu bil batil, cin dukiyar mutane ta haramtacciyar hanya, amma shari'a ce ta yi bayaninta. Inda an bar mutane za su ɗauka cewa wannan babu wani abu, ai hanya ce ta neman kuɗi, hanya ce ta samu. A martaba ta uku ko mataki na uku na al'aklu amwalin nasu bil batil, hanyoyin da malamai suka yi bayani wanda suka yi istinbatin su, suka ciro su daga usul na shari'a, ko dai daga alkitab da sunna, ko ɗaya daga cikin waɗannan al'aslain ɗin, ta hanyar kiyasi, ta hanyar bayanin Wajihin fuskar wannan hukunci, su ce abu kaza da mutane suke mu'amala da shi bai halatta ba, saboda yana cikin, zai shiga ƙarƙashin garari, zai shiga ƙarƙashin kaza, zai shiga ƙarƙashin kaza. To kaga wannan malamai ne suke bayani, wasu su ƙuntata abin, wasu su buɗe abin, su buɗe abin. Ko a cikin mazhabar Malikiya tsakanin Ibn al-Qasim da al-Ashhab, zamu ga Ibn al-Qasim ya fi faɗaɗawa wajen shigo da abubuwan da za su shiga ƙarƙashin aklu amwalin nasu bil batil, amma za mu ga Ashhab daga cikin malaman Malikiya ya fi ɗan takaita abubuwa. To kaga wannan mataki ne na uku. Mataki na farko wanda kowa da kowa ya sani, duk mai sauraro in aka ce masa cin dukiya ta haramtacciyar hanya ya san wannan. Mataki na biyu wanda shari'a ce ta yi bayani, wataƙila ba dan shari'a ta bayyana hakan ba mutane ba lalle su gane ba. Mataki na uku kuma shine wanda malamai suka yi bayani cewa wannan abu yana cikin aklu amwalin nasi bil batil. Hakanan dukkan wata mu'amala da za a yi ta ba bisa ka'ida ba ta dukiya za ta shiga ƙarƙashin wannan aklu amwalin nasi bil batil, kamar wanda zai shigar da algus a cikin harkar cinikinsa ko sayansa da sayarwa, ko a cikin harkar aiki, an ba shi aiki amma ya yi aikin ba bisa yadda aka yi sharaɗi da shi ba, wato ya yi ujoro a cikin wannan aiki. To shi ba abin da ya samu ya ci ta hanyar wannan aiki ya ci aklu amwalin nasi ne bil batil, ya ci a dukiyar mutane ta haramtacciyar hanya. Haka nan kamar mutumin da zai ɗauki ma'aikata su yi masa aiki, su gama masa aiki ya ƙi biyan su, to dukiyar da ya ƙi biyan su wanda haƙƙin su ne, to wannan dukiya in ya ci ta ya ci aklu amwalin nasi ne bil batil. Ko kuma wanda za a bashi aiki a yi da shi ga yadda za a yi aikin, a yi yarjejeniya da shi ga samfurin aikin, ga kala aikin, ga yadda ake so a yi shi, amma sai ya yi shi yadda ya ga dama, ya yi kwange a cikin wannan aiki, to shi ma dukiyar da zai karɓa a nan ta shiga cikin aklu amwalin nasi bil batil. Ko kuma wanda zai karɓo wata dukiya akan wani abu na ibada wanda ake yin shi dan Allah, amma ya sanya sharaɗin a biya shi dukiya domin ya yi wannan abu, kamar mutumin da zai ce a biya shi dukiya ya addu'a, kaga wannan aklu amwalin nasi ne bil batil, shin dukiyar mutane ne ta hanyar da bata halitta ba. Ko ya ce a bashi kuɗi zai yi sauka alqur'ani, sauka alqur'ani karatu ne, ibada ce, to idan mutum ya nemi kuɗi ya ce zai yi amma a biya shi, to wannan yana cikin aklu amwalin nasi bil batil. Ko mutum ya je ya karɓi haƙƙin da yake ba nashi ba, wani abu ne wanda aka keɓance shi saboda wasu wanda suka cancanci wannan haƙƙin, amma shi ya je ya bi wata hanya shi ma a saka shi ciki, kamar yadda muka sani da yawa ana yin haka. Wani lokaci in an yi gobara, Allah ya tsare mu ya kiyaye dukiyoyin al'umma, sai kaga cewa wanda abun bai shafe shi ba ya je an sa sunan shi domin a bashi. To wani aklu amwalin nasi bil batil, ya tabbata abin da ya karɓa ta wannan hanya ya ci wuta, ya ci haram. Kada ya ce ai kuɗin gwamnati ne, saboda haka ni ma kuma ƙarƙashin wannan gwamnatin nake, kuma gwamnati ce azzalima, suna kaza suna kaza, don haka ba laifi ni ma in azzalunci. To iya haka ya ce aklu amwalin nas ne bil batil. Ko kuma ga abin da aka ce kowa a bashi, kasan da aka yarda a bawa kowa, shi ya bi wata hanya ko ta sanayya ko ta cin hanci ko wani abu a bashi fiye da yadda ya kamata a bashi. Wani abu ne an fito da shi an ware, aka ce to kowa ga abin da ya kamata a bashi, kowa in ya zo a bashi wannan, shi ya biyo a bashi ya sake biyo wata hanya a ƙara masa. To wannan ƙarin da ya karɓa duk ya shiga cikin aklu amwalin nasi bil batil. Saboda haka duk wata hanya da za a bi wacce take karkatacciyar hanya ce domin a samu dukiya ta wannan hanyar, to ta shiga ƙarƙashin wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Akwai kissar da ta zo wacce aka yi bayanin sababin nuzul hadhihi al-aya, dalilin saukar wannan aya. Akwai kissar da Ibnu Abi Hatim ya fitar da ita a cikin littafinsa, cikin tafsirinsa, ta hanyar Ibnu Lahi'a. Abdullahi ibn Lahi'a shi kuma ya ji daga Ata ibn Dinar, shi kuma daga Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair shi yake cewa wannan aya wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili ana nufin kada ku ci dukiyarku a tsakaninku da zalunci. Yake cewa akwai wani mutum da ake kira Imrul Qais ibn Abis al-Kindi da kuma wani da ake cewa Abdullahi ibn Ashwa al-Hadrami, sun kai wato sun je rigima gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama akan wata gona. To saboda haka sai shi Imrul Qais ba ana nufin wancan mawaki da jahiliya ba, wannan wani ne wanda ya shiga musulunci, Imrul Qais ibn Abis.
Wancan Imrul Qais ibn Hujr ne, wannan Ibn Abis. Sai ya nemi ya rantsi akan cewa gonarsa ce, sai wannan aya ta sauka, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kwatankwacin wannan magana an rawaito ta daga Suddi da kuma Muqatil ibn Hayyan da wasu daga cikin malaman tafsiri magabata. Ta wannan kissa akwai ta a cikin Sahih Muslim, amma ba a ambaci sunayen mutanen ba, kuma ba a nuna cewa akan wannan kissa ne wannan aya ta sauka ba. An dai ce akwai wasu mutane guda biyu suna rigima, ɗaya Hadrami ɗaya Alkindi, akan wata gona. Babu wata shaida kuma da take tabbatarwa mai gonar cewa gonarsa ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa shi wancan da gonar take hannunsa, za ka rantse cewa gonarka ce? Sai ya ce zai rantse. Sai shi Alhadrami din sai yake cewa, ya Rasulullahi, ba tsoron Allah, zai iya rantsewa dan ya cinye wannan gonar. A gurin wasu mutanen ba komai ba ne dan su yi wannan. Wannan aya tana nuna mana cewa rowa da kwaɗayi da san kai da san zuciya shi yake sa wasu suna wuce haƙƙinsu har su shiga haƙƙin wasu. Domin idan mutane suka san haƙƙinsu kuma suka san cewa haƙƙin wani yana da daraja, yana da mutunci, yana da hurma a wurin Ubangiji kamar yadda haƙƙinsu yake da shi, wato dukiyar kowa tana da wannan daraja a gurin Allah kamar yadda dukiyarsu su ma take da wannan daraja, to ba za su yi tunanin su shiga haƙƙin wani ba, domin za su riƙa jin cewa wato yadda suka san darajar dukiyarsu haka suka san darajar dukiyar wasu, to ba za su so su taɓa dukiyar wasu ba, domin za su ga kamar in sun taɓa dukiyar wasu kamar su ma a taɓa tasu ne. Za su riƙa jin wannan abin a zuciyarsu. To in akwai irin wannan a cikin zukata, to za yi wahala wani ya shiga haƙƙin wani ko wani ya ci dukiyar wani. To amma shi yasa Allah subhanahu wataala ce wala ta'kulu amwalakum, aka jingina dukiyar zuwa ga ɗaukakin mutane, ci kakku ci dukiyarku. Ce to dukiya ta ce, me yasa ba zan ci ba? Ana nufin dukiyar sashinku, domin dukiyar ɗan uwanka ka ɗauke ta kamar dukiyarka ce, yadda ka san ba za ka so a cuce ka ba, to kada ka so ka cuci ɗan uwanka. Shi yasa aka kira abin kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wala talmizu anfusakum, kada ku yi wa kawunan ku zunɗe. Ba wanda zai yi wa kansa ba'a ko kansa zunɗe, amma ka ji cewa ɗan uwanka kamar kai ne, da kai da shi abu guda ne. To in kana jin wannan zai yi wahala ka yi wa ɗan uwanka irin wannan. Wala ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. In ka ci cewa ɗan uwanka da kai da shi abu ɗaya ne, in ka kashe shi kamar ka kashe kanka ne. Allah ya ce wa tudlu biha ila al-hukami, ku ba da waɗannan dukiyoyi zuwa ga masu hukunci, zuwa ga mahukunta, lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ithm, dan ku ci wani ɓangare na dukiyoyin mutane ta hanyar sabo, ta hanyar da bata halatta ba. Wato ku ba da, ku ɗauki dukiya ku ba wa masu hukunci, masu shari'a, domin su ɗauki haƙƙin wasu su danka muku, ko su danna ko ku danna haƙƙin wasu, su ba ku dama ku danna haƙƙin wasu. A baya Ubangiji subhanahu wataala ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyoyinku ta haramtacciyar hanya a tsakaninku. Sai kuma aka zo da wani nau'i kuma aka kawo shi ma aka yaɗa finsa, shine ku ba da dukiya ga wasu masu shari'a, masu hukunci, domin ku cinye dukiyar wasu. Wanda shi ma wannan duk da cewa ya shiga ƙarƙashin aklu amwalin nasi bil batil, shi ma yana cikin aklu amwalin nasi bil batil, ka ba ma wani dukiya saboda yana mai shari'a ko yana alƙali, domin ya baka damar cin dukiyar wani. Shi yanzu a nan kai ka ciyar da wani dukiyar ƙarya, tunda ka ɗauki dukiyar rashawa, cin hanci ka bashi. To amma duk da haka, saboda shi ma ai dama zai baka ka ci dukiyar wani, ko kuma a'a haƙƙin wani zai danne, ko kuma gaskiya ce zai ɗauka ya baka alhalin baka da gaskiya. Saboda ka wannan dukiyar da ka bashi, duk da cewa da yardarka ka bashi, da amincewarka ka bashi, kai a nan kai ne mai ciyar da shi dukiyar, ba kai ka ci ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ware wannan surar da wannan kismin da ambato, domin can cewa akai kakku ci dukiyar, amma a nan ba ci kuka yi ba, wasu kuka ciyar. Kuma abin da kuka ba su za ku ga cewa ai da yardar ku kuka ba su, da amincewa ku kuka ba su. Saboda haka kakku ga cewa kamar ba za ta shiga cikin wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil ba. Wasu malamai sun ce yana yiwa wawun ɗin nan ta wa tudlu biha ila al-hukami ta zama wawul ma'iyya ce.
Wawul ma'iyya ce, ya zama na akwai an muzmara a cikin abin nan, wa an tudlu biha ila al-hukami. Kamar Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana abubuwan ne guda biyu a tare. Kada ku ci dukiyarku a tsakaninku ta hanyar ku ba da wata dukiya ga masu shari'a su halatta muku cin dukiyar wasu. Kaga sai zama abu guda ɗaya ne. Kada ku ci dukiyar junanku ta hanyar ku ɗauki dukiya ku ba wa masu shari'a su halatta muku cin dukiyar junanku. Saboda haka kaga ashe in aka ɗauki wannan fassarar cewa wawun nan wawul ma'iyya ce ba wawul atafi ba ce, sai ya zama na kamar abu guda ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya halatta ya haramta. Akwai ruwaya a cikin tafsirin Tabari da tafsirin Ibn Abi Hatim wanda suka ruwaito daga Ali ibn Abi Talha Alwalibi daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa fadar Allah subhanahu wata'ala da ya ce wa tudlu biha ila al-hukami, ku bayar da su zuwa ga masu hukunci, wato zuwa ga mahukunta. Abdullahi dan Abbas yake cewa hadha fi ar-rajuli yakunu alaihi malun wa laysa alaihi fihi bayyina fayajhadu al-mal wa yukhasibuhum ila al-hukam wa huwa ya'rifu anna al-haqqa alayhi wa qad alima annahu athimun akilun harama. Abdullahi dan Abbas yake cewa wannan aya ta sauka game da hukuncin mutumin da zai kasance akwai dukiyar wani a kansa, wato wani yana bin shi dukiya, to amma kuma ya san babu wata hujja rubutacciya da take nuna cewa akwai kuɗin wani a gunsa. Saboda haka sai ya nuna shi bai karɓi kuɗinsa ba, sai ya yi musu, ya nuna ba kuɗin kowa a kansa don ya san ba wata hujja. Saboda haka sai ya kai shi zuwa ga masu hukunci, alhalin ya san cewa ba shi da gaskiya, wancan ke da gaskiya, don ya ba su kuɗi su kuma su tabbatar masa da rashin gaskiyarsa. Wancan a shiga tsakaninsu da shi a ce to kada ka ƙara kula shi, kada ka ƙara neman shi da wani abu, babu wani kuɗi naka a hannunsa. To Ibn Abbas ya fassara ayar da cewa abin da ayar take magana a kansa, tudlu biha ila al-hukami litakulu fariqan min amwalin nas bil ithmi wa antum ta'lamun. Sa'id ibn Mansur a cikin littafin Sunan da Tabari da Ibn Abi Hatim a cikin tafsiransu sun fitar da ruwaya daga Ibn Abi Najih daga Mujahid yake cewa ma'anar ayar la tukhasimu anta ta'lamu annaka zalim, kada ka je kana rigima ka kai ƙara wajen alƙali alhalin ka san baka da gaskiya. Sautari wasu sun san ba su da gaskiya amma su ne za su fara kai ƙara. To kamar ayar tana magana akan irin wannan. Idan muka ɗauki fassarar farko na cewa wannan aya, wannan gaba wa tudlu biha ila al-hukami tana magana ne akan rashawa, cin hanci da za a bawa masu shari'a ko masu hukunci. Farkon ayar kuma la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil yana magana akan cin dukiyar juna ba bisa hanyar da ta dace ba. To za mu ga cewa ayar tana magana ne akan abu biyu. Ayar tana magana ne akan ɓangaren ta na biyu, yana magana ne akan a ba wa mahukunta rashawa domin su yi wa mutum hukunci, wanda ya ba su rashawa din su masa hukunci da cewa wannan abu nashi ne alhalin ba nashi ba ne. Saboda haka ayar tana faɗar haramcin rashawa ne ko kuma yin hukunci ba bisa gaskiya ba, ko kuma mutum ya ci hukunci, ya ci dukiyar da alkali ya zartar da cewa tashi ce, ya halatta masa ita alhalin wannan dukiya ta haramci. A tafsiri na biyu za mu ga kamar abu guda ne. Allah subhanahu wata'ala yana hana mu mu ci dukiyar da ke tsakaninmu ta hanyar mu bawa alkalai su halatta mana abin da yake haram. Wato ya zama na gaba ɗaya tun daga farkon wala ta'kulu amwalakum har zuwa wa tudlu biha ila al-hukami, ma'ana abu ɗaya take nunawa ba abu guda biyu ba. To amma dai magana wacce ta tafi inganci shine ayar tana nuna farkon gabar farko na ayar yana nuna haramcin cin dukiya ba bisa gaskiya ba, ba bisa halattacciyar hanya ba. Sannan gaba ta biyu wa tudlu biha ila al-hukami yana nuna haramcin cin hanci ko ba da rashawa. Saboda haka ayar ta nuna haramcin aklu amwalin nasi bil batil, cin dukiyar mutane ba bisa halattacciyar hanya ba. Hakanan ta nuna haramcin ba da cin hanci Ga masu hukunci domin a danne dukiyar wani ba bisa gaskiya ba. Sannan ta nuna cewa dan alkali ya yanke wa mutum hukunci akan abin da ba haƙƙinsa ba, ya danƙa masa haƙƙin da ba nashi ba, wannan abu ba zai taɓa zama halal gare shi ba, ba zai taɓa fakewa da cewa alkali ne ya halatta masa ba, don haka ya ci halal. Hakanan ayar tana nuna haramcin zalunci a cikin hukunci, haramcin yin zalunci a cikin hukunci. Mutum ya yi zalunci wajen yin hukunci tsakanin mutane masu husuma, ko da kuwa ba a bashi rashawa ba, domin shi zalunci ba wannan hukunci ba bisa gaskiya ba zalunci ne. Saboda haka ko da bai karɓi cin hanci ba, in dai har zai yi hukunci ba bisa gaskiya ba, to wannan haramun ne. Sannan ayar ta nuna haramcin rashawa ɗin ita kanta. Don haka wanda ya karɓi rashawa ya yi hukunci ba bisa gaskiya ba, to abu biyu ya yi: na farko ga rashawa, na biyu ga hukunci ba bisa gaskiya ba. Wanda kuma ya yi hukunci ba bisa gaskiya ba, ko da bai karɓi rashawa ba, wannan shi ma ya yi wani abu wanda yake na haram, duk da cewa wancan shi ya haɗa abubuwa guda biyu, wannan kuma abu guda ɗaya. A jahiliya sun kasance suna halatta wa junansu cin irin wannan dukiya. Wato mutum ba zai iya kare dukiyarsa ba sai idan yana da ƙarfi ko yana da wasu da za su tsaya masa. Amma idan ba shi da ƙarfi, ba shi da wasu da za su tsaya masa, to a dukiyarsa abu ne mai sauƙi a cinye. Ana cewa farkon wanda ya ba da rashawa a jahiliya shine wani mutum da ake kira Zamra ibn Zamra. Shi aka fara bawa cin hanci. Wanda ya bashi kuma shine Abbad ibn Anfil Kalb. Akwai abinda a jahiliya suke yi, mutane guda biyu waɗanda kowa yana ji da kansa za su je gaban wani wanda aka sani cewa shi mai yanke hukunci ne, sai su je su same shi cewa akwai gasa tsakanina da wani, yana nuna cewa ya fi ni, ni kuma ina so in ce na fi shi. Yana cewa ya fi ni, ko yana cewa ya fi ni kaza, ya fi ni kaza, ya fi ni jarumta, ya fi ni karamci, ya fi ni fasaha, ya fi ni kaza, ya fi ni kaza. In mawaka ne, kowanne yana cewa ya fi ɗan uwansa iya waƙa da fasaha da zalaka da sauransu. To aka je gurin wanda zai yi hukunci a tsakaninsu, to a nan wani yakan kewaye je ya ba da cin hanci. In ya ba da cin hanci, in aka zo aka saurari kowane ɓangare, ƙarshe shi da ya ba da cin hanci shi za a ce shi ne mai gaskiya ko shi ne a sama. To irin wannan ta haɗa wani mutum da ake kira Abbad ibn Anfil Kalb da wani wanda ake kira Ma'bad ibn Nadla al-Faqasi. To saboda haka sai suka je neman hukunci gurin wani da ake kira Zamra ibn Zamra an-Nahshali. To sai shi ɗaya daga cikinsu shine Abbad ɗin, sai ya ɗauki rashawa, cin hanci, sai ya bashi. Ƙarshe da suka zo sai ya nuna cewa shine a sama, ya bashi rinjaye. To wasu malamai sun ce wannan shine farkon cin hancin da aka fara yi a jahiliya. A rashawa, cin hanci, wani abu ne da Allah subhanahu wata'ala ya haramta shi da nassin wannan aya. Domin idan ya kasance mutum ya karɓi rashawa dan ya yi hukunci ba bisa gaskiya ba, dan ya yi hukunci na zalunci, to ya zama aklu amwalin, aklu malin ne bil batil, cin dukiya ce ba ta hanyar da ta dace ba. Ita rashawar, duk da cewa ya ba da, mai ba da ita ya ba da ita a yana so da yardarsa, to amma dai ta shiga domin an karɓe ta ne domin a yi hukunci ba ya ba. Shi wanda ya ba da rashawar ya bayar ne domin a halatta masa abin da ba nashi ba, domin a halatta masa wani haƙƙi da ba nashi ba. Saboda haka wannan ya zama ya hukunta ma wannan rashawa da cewa haramun ce. Idan kuma a'a, zai yi shari'a ne kuma zai yi gaskiya, dan ya yi gaskiya sai aka ba shi kuɗin. Wato ana ganin ana so ne ya yi shari'ar gaskiya, waɗanda suke da gaskiyar sai suka ɗauki kuɗi suka ba shi alƙali, to shi mai hukunci, cewa ga wannan dan ka ba mu gaskiya, dan mu muke da gaskiya, ga hujjojinmu, ga hujjojinmu. Ya karɓi wannan kuɗi dan ya ba su gaskiya akan abin da suna da gaskiya a kansa, to shi ma wannan ya shiga, yana daga cikin aklu amwalin nasi bil batil, yana daga cikin cin rashawa, musamman ma idan ya kasance wannan alƙali an riga an sa masa albashi, Gwamnati tana biyansa. Saboda haka ba shi da hujjar da zai sa ya karɓi kuɗi gurin masu husuma, gurin waɗanda suke rigima, dan ya yi hukunci da gaskiya. In daman zai yi hukunci da ƙarya ne, kun zai zalunci ne, wannan ba magana sake ba. Idan zai zama gaskiya zai yi, amma kuma yana buƙatar sai an ba shi kuɗi kan nan ya yi wannan hukuncin, to wannan shi ma ya shiga cikin cin hanci. Wasu malaman suna cewa idan ba shi da albashi kwata-kwata, gwamnati bata ba sa masa albashi ba, amma mutane sun tsare shi domin ya riƙa yi musu shari'a. Mutanen gari suka ce, to muna son ka zauna, muna samun ka a gida, idan wani abu ya taso ka yi mana shari'a akan wannan abu, amma gwamnati ba ta biyansa. To wasu malamai suna ganin cewa za su biya shi. Don haka duk waɗanda suke da rigima a tsakaninsu, in suka kawo masa shari'a, to za su kawo wani abu su bashi, saboda sun hana shi fita ya je ya nemi arzikinsa, sun ɗora masa wani aiki kuma ba biyan shi ake ba, kuma shi ma mabukaci ne, yana da gida, yana da 'ya'ya, yana da bukatarsa ta ɗan adam. Don haka a tsare shi ba a bashi komai, wannan ba daidai ba ne. Don haka idan wasu sun kawo masa rigima suna son ya yi shari'a a hukunci a tsakaninsu, to sai su ɗauki nauyin biyansa. To wannan babu komai a cikin wannan. Amma idan ba haka ba, to bai halatta ba dan zai yi hukunci da gaskiya ya karɓi rashawa. A rashawa tana daga cikin manya-manyan laifuffuka, tana daga cikin kaba'ir, wato tana kama da riba, wato wajen zama babban laifi, ko ma tafi ma riba, domin ɓannarta tafi ɓannar riba. Domin riba galibi tana gudana ne a cikin ammatin nas, wannan ya ba mu, wannan ya ci riba, wannan, wato a cikin gama garin mutane. Amma rashawa tana ba ta tsaya a cikin ammatun nasi ba, tana shiga cikin manya, a cikin masu hukuncin su kansu, waɗanda ake ganin su ne za su yi gyara, amma su suka bige da karɓar rashawa, karɓar cin hanci. To kaga ɓarnarta ba za ta taƙaita akan wani ɗabaka ta mutane ba ne, za ta fantsama ne ta shiga ko'ina. Sannan ita riba ɓarnarta ta taƙaita ne akan dukiya, akan abin da ya shafi dukiya, za a samu fasadul amwal ne a ciki, barna ce za ta shafi dukiya. Amma ita rashawa barna ce da za ta shiga cikin dukiya, barna ce da za ta shiga cikin hukunci, wato cikin siyasa, jagoranci, duk za ta shiga ciki. Don haka za ta ɓata komai, domin za ta ɓata ita kanta dukiyar, za a riƙa shiga haƙƙin mutane, ana danna haƙƙinsu, ana cin gumin wasu. Hakanan za ta ɓata masu shugabanci, harkar shugabanci ta lalace. Kaga saboda cin hanci an ɗauki muƙamin da bai cancanta a ba wani an bashi, saboda cin hanci ya yi rashin gaskiya, amma an kasa cire shi daga inda aka ɗora shi. An ɗora shi akan ya yi aiki fi sabilillahi da amana, amma ya ci amana. To saboda cin hanci da yake bayarwa an ki sauke shi daga wannan. Don haka barna ta yi ta gudana a cikin al'umma. To kaga anan cin hanci ya ɗara, wato ya ɗara riba muni, domin shi ba kawai zai lalata harkar dukiya ba ne, zai lalata hatta harkar shugabanci. Shugabanni za zama lalatattu, domin duk wani wanda zai iya ba da cin hanci to zai ci karansa babu babbaka, zai yi ta jan mutane a cikin tafarkin da bai dace ba, babu kuma wanda ya isa yi magana, saboda ya riga ya saye waɗanda za su ce wani abu. To shi yasa dukkanin al'ummar da harkar cin hanci da rashawa ta yawaita a ciki, to wani al'ummar ƙasa take ƙara yi. Babu wata al'umma da cin hanci da rashawa zai mamaye ta kuma da zama tana samun ci gaba. Ƙasa za ta, don komai zai lalace, saboda ba za ka taɓa samun an tabbatar maka da wani abu ya kyau ba, ilimi ba zai kyau ba, saboda cin hanci da rashawa ya tabaibaye harkar ilimi. Saboda haka idan mutum ya je ya ba da kuɗi ga wanda ya cancanta a bashi, in harkar karantarwa ne, in harkar riƙe wani mukami ne na ilimi, ga wanda ya cancanta a ba, amma saboda ba shi da kuɗin da zai bayar ko bai bayar ba, to za a ɗauka a bama wani. Sau nawa za a zo a yi interview, za a ɗauki malaman makaranta, 'ya'yan talakawa da suka je suka yi karatu, su zo da takaddunsu, su kwana suna shirya takaddunsu don za su je a yi musu interview.
To amma sai ya je an yi interview, ƙarshe aka tashi sai ga sunayen da aka kafe daban, waɗanda ma watakila ba su zo interview ba. Saboda me? Saboda su suna da hanyar da za a ba da wani cin hanci, ko dai al-irtisha bil mal ko bil jah, don ana iya ba da cin hanci da matsayi, saboda matsayinsa ya ce ga wani nan shi nake so ka ɗaukan mun. Shi kuma yana ga in yi haka shi ma akwai ranar da zai fanshe a gurin wannan babban. Don haka rana kaza na yi maka, ni ma yanzu ina son ka yi min, a rama wa kura aniyarta. Ko kuma a tara ofa ɗin gaba ɗaya, ga ta an ga an gama interview, sai a tara ofa ɗin, kowa wanda duk yake da kuɗi ya zo a bashi. Don haka ka ba da kuɗi shi kenan, sai a ɗauki ofa a baka. Waɗanda suka cancanta ba su da kuɗin da za su bayar a basu. Don haka za su ta zama waɗannan kuma za su karɓi ragamar sha'anin harkar ilimi, don mai al'umma ba su lalace ba. To haka nan duk wani sector in ka shiga na gwamnati, sai ka ga cewa cin hanci da rashawa ya lalata shi. To haka nan harkar shugabanci ɗin, in aka zo harkar shugabanci, wa za a naɗa, wa za a sa a guri kaza, wa za a ba mukami kaza, wa za, to wanda ya fi fito da kuɗi, su kansu mutanen sun lalace. In zaɓe za a yi, wanda ya fi ba da kuɗi su za su zaɓa. To al'umma in ta kasance cikin irin wannan yanayi, ka gaya min yadda za a yi wannan al'umma ta ci gaba. Saboda haka lalatattu ne za su yi ta riƙe ragamar iko, su za su riƙe madafan iko. Haka su za su yi ta cin karensu ba babbaka. Su babu abin da ya dame su, babu wani abu da ya damu su ya gyaru, domin su kansu ba san ya za a yi gyaran ba, kuma su kansu ba gyararrun ba ne. Faqidu shay ila yuti, mutumin da ba shi da abu ba zai baka shi ba. Saboda ka ba su da shi, shi yasa rashawa take da muni a cikin al'umma. Kuma wannan ayar har ila yau tana nuna cewa qada'ul qadi, dan alƙali yayi hukunci, hukuncinsa ba zai yi tasiri ba wajen ya halatta haram. Abin da yake haram ne fil batin, ko da a zahiri alƙali ya ga wasu hujjoji na ya maka hukunci da cewa abin naka ne, to wannan hujjojin da ya gani na zahiri ba za su halatta maka wannan abu ba, ka ce abin nan alkali ne ya baka damar ka yi amfani da abin. Don Allah cewa yi wa tudlu biha ila li ta'kulu fariqan min amwalin nasi bil ithm, dan ku ci dukiyar mutane, dan ku ci wani ɓangare na dukiyar mutane ta hanyar laifi, bil ithm, ta hanyar sabo. Saboda haka wanda zai ɗauki dukiya ya bayar domin a bashi, a halatta masa wani abin da ba nashi ba, ko da alkali ya yi wannan hukunci ba zai canza komai ba. Abin da ya shafi dukiya, wannan malamai sun tifaki akan cewa duk wani wanda ya aka abin nan aka ɗauki wata dukiya aka bashi tare da ya san cewa bai cancance ta ba, to ya karɓi wuta, wuta yake ci balbal. Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Ummu Salama, shi kuna kawo mun ƙararrakin ku, kuna kawo mun husumar ku, rigingimun ku, wala alla ɗayan ku yafi iya bayanin hujjarsa sama da ɗaya. In yi masa hukunci akan abu nasa ne, ce to duk wanda na bashi haƙƙin da ba nashi ba na ɗan uwansa ya karɓa, to ya sani wani yankin wuta ne na bashi ya karɓa. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi karan kansa hukuncinsa baya halatta haram. Abin da ya gani a zahiri da irin bayanin da kowa ya zo da shi a kansa zai yi hukunci. To ana iya a samu ɗaya ya fi iya bayani, ɗaya ya fi iya gabatar da hujja, wataƙila ya ɗauko ƙwararrun lauyoyi waɗanda za su tsaya, shi ko wancan ɗan dalolan bai iya kawo wani abu ba. To kaga anan shi alƙali aka bi shi aka kalallame shi, ya ji ana ta kawo hujjoji nan da can, shi ko wancan ya kasa motsawa. To baya da iko ya yi hukunci ko da yana da wani sanayya shi tashi ta karan kansa, ba tare da hujjar da take bayyananniya ba. Don suna cewa alƙali baya hukunci da iliminsa. A ce shi ya ga sanda abin ya faru, da aka zo gabansa ba zai ce ai na san mai gaskiya cikin ku ba, kai wani ba kai ne na ga san sanda kake kaza ba, sanda kake kaza. Alƙali baya wannan. Alƙali yana hukunci ne da hujjojin da aka bayyana masa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fala'alla ahadakum ba'dakum yakunu alhana bi hujjatihi min ba'd. Tana yi wa ɗayan ku yafi iya bayanin hujjarsa sama da ɗaya. Shi yasa aka halatta abin aikin lauya.
Ta yayuwa kai ba za ka iya bayanin hujjarka ba, amma shi lauya tun da ya saba ya karanci abin kuma yana son ka biya shi, shi ma harkar cin abincinsa ce, to shikenan sai ka ɗauke shi ka wakilta shi, shi kuma ya je ya yi bayanin hujjojin da ka gaya masa, shi ya san yadda zai fito da su har a fahimce su. Saboda idan har ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hukuncinsa ba zai halatta wa mutum haram ba, dukiyar wani in ka karɓa ka san ba taka bace, dan kawai Annabi ya ce ka je ka ci, Annabi ya ce wuta ce na baka, in ka ci ka ci wuta balbal. To ina ga wani alƙali? Akwai wani alƙalin da yake gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Babu shi. Saboda haka babu wani alƙalin da zai ba da wani hukunci na cewa filin kaza naka ne alhalin ba naka ba ne, dukiya kaza ka taka ce ka riƙe alhalin ba taka bace, kuma ka ci cewa ka ci halal. To abin da ya shafi aure fa, to a nan ne malamai suke da ra'ayi biyu. Jumhur suna da ra'ayin cewa da abin da ya shafi aure da abin da ya shafi dukiya duk hukuncin ɗaya ne. Alƙali bai iya mayar da auren da ba na halal bai zama na halal, ko da an ɓoye masa wani abu sai ya yi hukunci da zahirin abin da ya gani, wannan mata ba za ta halatta ba. Saboda me? Saboda abin da ya gani din na zahiri ya saba da abin da yake hakikanin baɗinin al'amarin, ba za ta halatta ba. Wannan shine ra'ayin jumhur. Abu Hanifa shi ya saba a wannan mas'ala, wanda hatta almajiransa na ƙud da ƙud ba su, Abu Yusuf da Alhassan, Muhammad ibn Alhassan, ba su yarda da wannan hukunci nashi ba. Shi yana ganin cewa idan alkali ya yi hukunci game da abin da ya shafi aure a zahiri, alhalin kuma al'amarin a can a ƙarƙashin ƙasa ba haka yake ba, to yana ganin wannan hukunci na alkali zai iya halatta wannan abin, ko da kuwa su masu rikicin ɗaya ya san cewa bai da gaskiya, kuma ya san cewa hukuncin nan da aka yi ba daidai aka yi shi ba. Shi Abu Hanifa yana ga wannan babu komai. Kamar misali, mutumin da ya zo ya ba da shaidar zur akan cewa wane ya saki matarsa, shaidar zur ne ya bayar cewa wane ya saki matarsa, a gabana aka yi, alhalin ƙarya yake, bai sake ta ba. Alƙali ya zartar da sakin, sai ta je ta auri wani, ko shi ya aure ta, shi mai ba da shaidar, bayan an fita sai ya je suka shirya ya aure ta. To a gurin jumhur ba zaman aure suke ba, zaman lalata suke. Abu Hanifa yana ganin tun da har alkali ya gamsu da maganarsa ya ce ta saku, to ta saku, wannan auren na biyu ya yi. Wannan ra'ayi ne da yawa dama malamai ba su, hatta almajiransa ba su gamsu da wannan ba, domin shi hujjarsa hadithul mutala'inain, waɗanda suka yi li'ani gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sun yi li'ani gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mata da miji ne suka yi li'ani. Kowa daga cikinsu ya yi rantsa-rantsan da Allah ya ce ya yi rantsuwar, ita ma ta yi rantsuwar. Dole ɗayansu ɗaya ne mai gaskiya, baiwa a ce dukansu gaskiya suke da shi. Wannan ya ce ba ɗana ba ne, ita kuma ta ce ɗansa ne. Baiwa ya zama wannan yaron ba ɗansa ba ne kuma ɗansa ne. Dole dai ko dai ba ɗansa ba ne ko ɗansa ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu ya'lamu anna ahadakuma kadhib. Allah ya san ɗayanku maƙaryaci ne. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya raba wannan aure, ce la sabila laka ilaiha, daga yanzu ba kai ba ita. Sa kai li'ani to babu maganar komawa daga baya. Da li'ani da khul'i ba a kome. Ce matarka ta yi maka khul'i, ka karɓi kuɗin, kuma daga baya ka ce ka mai da ita, ai kaga ba sai yiwu ba, ya zama khul'in na banza ne. Haka nan sakin alƙali, idan alƙali yayi saki to babu komai. Mutum ne matarsa ta kai shi ƙara saboda yana zaluntar ta, yana cutar da ita. Aka je gaban alƙali ta ba da shaidu, alƙali ya gamsu cewa eh mutumin nan ba zai iya riƙe matarsa ba, saboda haka ya tirsasa shi yayi saki, ce na sake ta, yayi sakin sunna saki ɗaya. To ba za a yiwu ba dan an koma gida ya ce alƙali ya ce an to na da ki, sai mu ga yadda zaki. Ba shi da wannan damar, in ba haka ba to sai ya zama alƙalin do aikin banza yake nan. Haka waɗannan ba a komai a cikinsu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zartar da hukuncin duk da ya san cewa ɗayansu ƙarya yake yi.
To shine yake shi Abu Hanifa ya ce kaga hukuncin ya zartu, rabuwar ta yiwu, inda za ta je ta yi wani auren, mijinta na biyu mijinta ne na halal, duk da cewa ga yadda abin nan din ta faru. To amma malamai sun ba shi ansa da cewa wannan shi kansa asali ne mai zaman kansa, babin li'ani asali ne mai zaman kansa. Sannan kuma ita uƙubar raba su ɗin ai ta samo asali ne saboda ɗayansu maƙaryaci ne, saboda tabbas ɗayansu maƙaryaci ne. Kuma mijin da zai cewa da zai tuhuma matarsa, mijin da zai tuhuma da cewa ta zo masa da ɗan da ba nashi ba, zai wahala kuma ya ji daɗin zama da ita. To haka raba su ɗin shine daidai. Saboda haka kiyasi akan wannan, akan abin da shi Abu Hanifa alaihi rahmatullahi ke faɗa ba zai tabbata ba. Akwai abin da suke faɗa a cikin littattafansu na cewa wani mutum ya nemi wata mata da aure wanda kuma ta fi ƙarfinsa, ba kufi'inta ba ne a yadda ita take da matsayinta. Watakila wata mata ce mai ilimi, kyakkyawa, 'yar asali, shi kwa gashi nan dai ba yadda yake. Ya je kawai saboda kankaran ba ya je ya neme ta da aure, ta ce ba ta aure shi ba, shi bai ga yadda yake ba har da zai zo ce zai aure ta. To yadda suke cewa sai mutumin nan sai ya samu wasu abin nan shaidu na zur guda biyu, sai ya je gaban Sayyidina Ali ya ce matan nan matarsa ce, an ɗaura musu aure, ga kuma shaidunsa guda biyu. Su kuma suka tashi suka ce eh, gabansu aka yi auren nan. Saboda haka aka ce Ali ya yi hukunci da cewa to tunda har sun yi shaidar an ɗaura aure shi kidan matarka ce, ɗauke ta ku tafi. Sai matar da ta ji haka sai ta ce a to in haka ne aurar da ni yanzu, ka aurar da ni. Wato ta tafi a gurinsa bisa hanyar da ta dace. To shine sai ya ce a shaidun da yaka kawo suka yi shaida su suka aurar da ki. To wannan kissar ba ta da asali, ba ta da sanadi. Ko su da suke kawo ta, an ce Muhammad ibn al-Hasan ya ambace ta a cikin littafinsa, amma bai kawo sanadinta ba. Saboda haka Ibn Hajar yake cewa wannan kissar bata tabbata ba, bata tabbata ba. Wasu sun ce Sayyidina Ali ya ki aurar da ita domin in ya aurar da ita to ya yarda kenan ba matarsa bace, ya yarda cewa ba matarsa bace. To kaga in har ya yadda zan aurar da ita sai ce to ba na so, ka yarda kenan ni ba matarsa bace. Suka ce wayo take so ta yi masa domin ta warware hukuncinsa, shi yasa shi kuma yake yadda ya aurar da ita. Amma dai kissar ba gaskiya bace. Hadisin da muka kawo wanda Ummu Salama ta ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yanke hukunci a wannan babi, domin Annabi cewa inna ma ana basharun wa innahu ya'tini al-khasmu fala'alla ba'dakum yakunu ablagha min ba'd fa ahsibu annahu sadaq fa aqdi lahu bidhalik faman qadaytu lahu bihaqqi muslimin fa innama hiya qit'atun min nar wa qit'atun min an-nar falyakhudha aw falyatrukha. Annabi yake cewa ni mutum ne kuma masu rigima suna zuwa gabana, ta yiwu sashin ku ya fi iya bayyana sashin hujjarsa, sai in zaci cewa yana da gaskiya, sai in bashi gaskiya, fa aqdi lahu bidhalik, sai in bashi gaskiya. Annabi ya ce faman qadaytu lahu bihaqqi muslim, duk wanda na yi masa hukunci na bashi wani haƙƙi na musulmi, fa inna ma hiya qit'atun minan nar, to wani yankin wuta ne na bashi, falyakhudha aw falyatrukha, ya karɓa ko kuma ya bari. Wato in ya ga zai karɓi wutar ya karɓa, in kuma ya yi wa kansa qiyamul laili to ya haƙura. Saboda haka mai hukunci ko alƙali zai iya yin hukunci bisa kuskure saboda rashin bayyanar hujjojin da yake da za su nuna gaskiya ɗin ko za su nuna daidai ɗin. To shi wannan ana masa uzuri. Ta yiwu kuma hujjojin su bayyana a samu wanda shi kuma zai yi hukunci ba bisa gaskiya ba sai ya halaka, kuma wannan hukuncin nasa da zai yi ba bisa gaskiya ba, ko dai saboda yana da dangantaka da mutumin da yawa hukuncin, ɗan uwansa ne, ko gari ɗaya ya haɗa su, ko ɗan uwansu ne, ko wani harka ta haɗa su, yana jin kusancin da shi, ko kuma saboda ya karɓi rashawa. To duka dai wannan kowanne daga cikinsu ya yi to ya halaka. Allah ce wa antum ta'lamun, alhalin kuna sane.
Ku yi irin wannan, ku karɓi kuɗin mutane, ku ba da kuɗi zuwa ga masu hukunci domin su halatta muku dukiyar wasu ba bisa gaskiya ba, bisa barna, bisa sabo, alhalin kuna sane. Domin mutanen da za su, mutumin da zai ɗau dukiya ya je ya ba da cin hanci, ya san me yasa ya bayar, ya san saboda ba shi da gaskiya, yana son a ba shi gaskiya ne. Saboda haka Allah don ya ƙara fito da munin wannan aiki, ya fito da bayanin cewa kuna sane kuke yi. Musan akwai bambanci tsakanin laifin da mutum da zai yi bai sani ba da kuma wanda zai yi yana sane. Babu shakka akwai rashin kunya ba karama ba a ciki. Shi yasa Allah ce wa antum ta'lamun, alhalin kuna sane, wanda zai nuna maka girman laifin da yayi. To haka girmar ukuba sama za ta zama mai tsanani ce ƙwarai da gaske. Lokaci yayi, za mu dakata a nan. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.